Shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya ce tafiyar da ya yi kusan wata guda ta ba shi damar hutawa kuma garau yake jinsa. Ya kuma shirya sauke nauyin da ake shirin ɗora masa na rantsuwa nan da kwanaki 30 da 'yan kaɗan. Shugaban da yana wannan furuci ne a daidai lokacin da zaurawa da kuma waliyan wasu daga cikin masu neman shugabancin majalisar ƙasar nan ke ci gaba da ɓata hankalin dare. Musamman ma dai a majalisar wakilai da lamarin ya fi kamari sakamakon fikon yawan da masu hamayya suka yi wa jam'iyyar APC don tabbatuwar mafarkinsu na riƙe kambun mulkin majalisar dattawa da na wakilai. Za mu da nan jihar Jigawa da su ma shuhada'un jam'iyyar APC ke shawartar mahukuntan sabuwar gwamnati wajen hukunta duk wadda aka tabbatar ya yi wa jam'iyyar shinkafa da wake, komai girmansa, amma kuma a kiyaye da ƙazafi. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Mai sauraron mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Umar Shaja nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su. Kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya ce shirye yake ya sauke nauyin da 'yan ƙasa suka ɗora masa na zama shugaban ƙasa da zarar an rantsar da shi na da kwanaki 30 da 'yan kaɗan. Tinubun ya ƙara cewa tuni ya gabatar da tuntuɓa da shirya wani kwamiti mai ƙarfi da zarar ya shiga bila a ranar 29 ga watan gobe, kamar yadda yake bisa doka duk bayan shekara 4. Shugaban na wannan magana ne jim kaɗan bayan dawowarsa daga ƙasar Faransa, ƙasar da ya je balaguro na kusan wata guda, inda ya karya tare da raɗi kan rashin lafiyarsa da ake ta yaɗawa. Bayan dawowar tasa, jagaban ya ce ya yi murna matuƙa da dawowa gida Najeriya, yana kuma cike da murna, sannan kuma ya shirya sosai. Na sauke nauyin da 'yan ƙasa suka ɗora masa na jagorantar su na wani lokaci. Tusiri zaɓaɓɓen shugaban ya dawo ne a wata gaba da ake ci gaba da nazarin irin sauye-sauye da aka samu a fagen siyasar ƙasar ta dalilin zaɓen 25 ga watan biyu, wanda ya bashi damar kasancewa a wannan matsayi na shugaban ƙasa mai jiran gado. Bayan kammala zaɓen da aka hakikance cewa ya zo da babban sauyi, duk da sauyin bai tabbata ba kamar yadda waɗansu suke tsammani, amma dai a zahiri jam'iyyun hamayya sun taka rawar gani a waɗansu kujeru da suka fito daga jihohi daban-daban. Ko da yake a halin yanzu batun shugabancin majalisa da kwamitoci masu romo sai batun naɗe-naɗen mukaman ministoci a ƙasa da kwamishinoni a matakan jihohi da daga cikin manyan abubuwan da suka fi ɗaukar hankali da jiran tsammanin yadda za ta kaya, tunda kujeru ne da suke da tarin mabukata ɗarewa. To amma duk da haka batun kafa shugabancin zauren majalisa zubi na 10 shine abu mafi ɗaukar hankali a halin yanzu. Ko ba kuma lura da tasirin jam'iyyun hamayya na zama masu kujera mafi rinjaye a zauren majalisar wakilai, sai kuma majalisar dattawa da jam'iyyar APC take da mambobi 60, PDP ke da guda 32, yayin da sauran kujeru 17 sauran jam'iyyu suka rarraba. Kamar yadda kuka ji tun a baya dai tuni ɓangarorin da ke da abin faɗa suka fara magantuwa, kama daga kan wasu cikin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar, sai kuma su kansu waɗanda aka zaɓa da dai sauransu da ke bayyana sha'awarsu ta nema hawa kan kujerar shugabancin majalisar. Ko da yake Honorable Abubakar Hassan Fulata, wakilin guri Kirika Sama da Birniwa a zauren majalisar wakilai kashi na uku, ya ce duk da yawan masu hamayyar da ake da shi a wannan lokaci, ba za su bari a yi musu katsalandan ko kuma dai tsakiyar da babu ruwa ba, tunda tuni zuwa yanzu sun fara kamun kafa.
To, babu wani tsoro tattare da yawan 'yan adawa. Dama magana ake ta kowace jam'iyya mutum nawa take da ita. Saboda haka a jam'iyyu dai in kowace ɗai APC ta fi kowa kowace jam'iyya yawan 'yan majalisu. Har yanzu zancen nake maka, ai ba a kammala zaɓe na gaba ɗaya ba. Har yanzu akwai wasu kujeru da har yanzu ba a bayyana an gama zaɓe a wannan mazaɓun ba. Kuma a zancen da nake magana, magana ake ta fifiko da mutum ɗaya. Tsari na zaɓe na majalisa ba tsari ne na abin nan ba. A kowace jam'iyya kuma kowane ɗan majalisa zai yi abin da zai kare mutuncinsa ne da mazaɓarsa. Ba wai magana za a yi za su zauna su a shikenan sun haɗa wa sun gama wa APC baki za su yi abu ɗaya ba, a'a, wannan ma ba zai yiwu ba. Saboda zancen da ke maka, ai 'yan adawan kama daga PDP, kama daga ANPP da Labour Party, ba wanda mu zama da shi ba, kuma ba wanda ba mu gaya mana ga buƙatar su. Mu kuma ko da mu bi duka ba, yawancin bukatun nasu za mu biya musu. Ba magana ce ta jam'iyyu gaba ɗaya su haɗewa APC ba, ba zai ma yiwu ba. Kuma ka faɗi maganar a 2015, abin da ya faru a 2015 ba zai faru a wannan shekarar ba. Dalilin da ya sa a 2015 shi shugaban ƙasa namu ne yanzu Muhammadu Buhari ya ce shi ba shi da sha'awar a ko a wanda zai zama shugaban majalisa. Shi zai aiki da kowa, abin da ya faɗa kenan. Cewa shi zai aiki da kowa, duk wanda 'yan majalisu suka zaɓa shi zai aiki da su. Saboda haka ya nuna cewar babu ruwansa a duk wanda za a zaɓa a je a zaɓa. Su kuma bambancin abin da matsayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka ya yi saɓani da matsayin da Tinubu da mataimakinsa da jam'iyyar APC suka ɗauka a wannan karan. Su sun ce da ruwansu. Saboda haka duk wanda zai zama shugaban majalisa su suna da ruwa kuma suna da tsaki ma. Saboda haka ba za su bar kowa ma ya abin da ba. Shi yasa jam'iyyar take mukaman kansu na majalisar za a yi shiya shiya, ga shi yadda za ta kawo shugaban kasa, ga shi yadda za ta kawo mataimakin shugaban kasa, ga shi yadda za ta kawo shugaban majalisar dattijai, ga shi yadda za ta kawo mataimakin shugaban majalisar dattijai, ga shi yadda za ta wannan tsari za a fito da shi, ga shi yadda za ta fito da speaker, ga shi yadda za ta fito da mataimakin speaker. Wannan tsari za a fito da shi cikin kwanan nan.
Honorable Abubakar Hassan Fulata, wakilin guri Kirka sama da Birniwa a zauren majalisar wakilan ƙasar nan kenan. To da yake magana ce da ta shafi ɓangaren masu hamayya waɗanda kuma suke da rinjaye a wancan zaure na majalisar wakilai kuma duniya ke kansu. Hakan ta sa mun tuntuɓi ɓangaren masu hamayya don jin menene babban burinsu kan wannan takaddama ko kuma dambarwa. Shin wai su ɗin babu wani motsi da suke ne ko kuma su ma suna da nasu shirin na daban? Tambayar kenan da na mika ta ga Honorable Baffa Aliyu Misau, sabon zababben dan majalisar tarayya da zai wakilci karamar hukumar Misau da Damban a zauren majalisar wakilai a jam'iyyar PDP. Ya kuma bani amsarsa da cewa.
Idan ka duba tarihi na siyasar duniya, ƙasashen da suka ci gaba yawanci kaga kan cewar yawanci majalisun, saboda akan yi zaɓe, sai kasance majalisun ba lallai ne jam'iyyar da take kan mulki ita take da sauran majalisu ba. Yanzu ka duba America kanta, ai Republican da ita take da majalisar Senate da kuma Reps ɗin, sai kasance wannan karnin House of Reps ɗin ya zama na ya fita daga hannun Democrat ya koma hannun Republicans. Ok, a Najeriya kuma shi ma abin da ya faru kenan. Da aka zo aka buga zaɓe, jam'iyyun adawa a yau da APC da PDP da Labour da YPP da NNPP muna da kuri'u sama da 185. Da kuma 260 ya kaga rabi shi ne 180. So mu muke da rinjaye. Saboda haka mu yanzu muna kiran kanmu ma masu rinjaye muka ɗauki kanmu. Abin da zai faru a wannan ƙarnin shine muna ƙoƙari mu samu daidaito tsakanin junanmu. Daidaiton da za mu yi shine abin da muke addu'a shine mu je mu haɗu mu yi wa Najeriya aiki. Idan aka ce duka zubin jam'iyya ɗaya ce, to fa babu wani adawa constructive, babu wata adawa mai ƙarfi da za a yi domin a samarwa al'umma da suka zaɓe mu roman demokradiyya. Duk abin da za a yi, za a yi ta yin shi ne bisa a'a kawai mu je kawai, mu je kawai, mu je kawai. A wannan karon ba zai yi a wannan lokacin ba, saboda duka waɗanda suka zo daga guraben adawa ɗin nan ya kasance mutane ne waɗanda suka san me suke yi, suka san abin da yake gabansu, suka san kan cewar al'ummar da ta zaɓe su ita ce tunaninsu. To abin da muka fara kenan, banda wannan adawar a ne wata sabuwa fa, sababbi da muka shigo cikin majalisa nan ma wata ƙungiya ta sababbin 'yan majalisu wadda farkon zuwa National Assembly wadda ake kiranta New Vision. Ita wannan New Vision ɗin akwai membobi 200 da kusan 80 ita kuma da biyar na kawai zuriyan 'yan sababbin members ɗin, banda tsoffi da suka zo daga baya wadda suka taɓa zuwa ko kuma suka taɓa yi. Mu duk wannan ba gaban mu. Abin da yake gaban mu shine ya za mu yi mu haɗa kanmu a matsayin mu na sababbi, mu samo da roman demokradiyya. Yanzu muna nan su muna shiri, kuma zai kai mu ga mu ne za mu yi tabbatar wane ne zai zama kakakin majalisa, wane ne zai zama mataimakin kakakin majalisa, wane ne zai zama shugabanmu na 'yan adawa ko kuma shugaba masu rinjaye. Abin da zai faru kenan a wannan demokradiyyar za ta yi.
So, Honorable, ko da a 2015 an ga makamancin irin wannan bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Kana ganin wancan motsin bai an karar da su wata ta bin duk wata hanya da ya kamata a ce sun bi ta lalaba cikin ku masu hamayya don ganin cewa APC ta samu nasara ko kuma a ta jagoranci wannan zaure, duk da ikirarin ku ne kuke da rinjaye, duk da ikirarin ku ne kuke da rinjaye da kuke yi yanzu?
Ita ai dama ita gaba ɗaya harkar siyasa abin nan sasanto ce. Abba inda an ba su, in muka ce ba za mu yi haka ba, za su ɗauka kan cewar komai ma za su iya yi. Amma yanzu kaga an san ankara, sun tuna abin da ya faru a baya, suna gudun hakan ya faru. Mu kuma muna cewa a'a, mu muna neman kawai duk shugaban da za mu yi, za mu shugaba ne wanda zai zama shugaban 'yan majalisu, shugaba wadda tunaninsa irin na kowa ne, shugaban da zai abaza ta a ƙasa in ayyuka ne a ga kowane ɗan majalisa 360 ɗin nan an kai masa aikinsa gida, kuma an tabbatar da cewar shugaban da in zai tafi aikin oversight, akwai abin da muke cewa bibiyan ayyukan da aka yi approving a budget, to in za a yi zai je ya aikinsa bil haƙƙi da gaskiya. Ire-iren wannan shugaban muke nema, wanda kuma insha Allah muna ta bibiya.
Honorable Baffa Aliyu Misau kenan, sabon zababben dan majalisar tarayya daga ƙananan hukumomin Misau da Damban a jihar Bauchi. Idan muka yi waiwaye kan abubuwan da suka gabata, su ma masu tsinkai da bayar da shawarwari kan yadda ake juya tukunyar mulkin ƙasar a inuwar jam'iyyar APC. Akwai shawarwari da suke ganin su ne ababen aiwatarwa, musamman ma dai kan shugabancin majalisar dattawa da matuƙar ba wani sabon zance ake son buɗewa ƙofa ba. Zuwa yanzu dai sanatoci 10 ne suka fito da kwalamarsu a fili kan neman ɗarewa shugabancin majalisar ta dattawa mai mambobi 109, wadda kuma 49 mambobi ne na jam'iyyun hamayya, kuma kowane ɗaya daga ciki ana hasashen cewa yana da ƙwarin gwiwa baya ga waliyan da ke bi masa baya. Ko da yake idan akwai waɗanda gwiwar su ta sanyi cikin masu neman wancan mukami, ba su wuce guda biyu daga ciki ba. Wato dai shugaban majalisar ta dattawa mai barin gado, Sanata Ahmad Lawan, sai kuma Sanata Ali Ndume na jihar Borno. Kasancewar muddin an yi maganar yanki da kuma raba madafin iko zuwa shiya-shiya, to zai yi wa ya burinsu ya cika. Lura da kasantuwar fitowarsu daga yanki ɗaya da mataimakin shugaban ƙasa mai jiran gado, Sanata Kashim Shettima. Kuma da me ake ciki, an ce rashin haƙuri ne yake sanya tambayar me aka shuka a nan. To amma 'yan gwagwarmaya kuma jagororin ƙungiyoyin biyayya ga shugaban ƙasa Baba Buhari irin su Malam Musa Gamba Guri ya ce gaskiya ɗaya ce bisa dalilan da yake zayyanawa.
Idan aka zo irin wannan yanayi, dole za a samu masu nema. Sai dai kuma ya yi wuri in the sense that ba a bar jam'iyya ta karkasa wato ainihin mukamin ba. Amma mu a tunaninmu, idan har kaso ake so a yi, to ya kamata a kasa wannan mukami na shugaban majalisar dattijai zuwa shiyar kudu maso South East kenan ko?
To kamar me hikimar haka din?
Hikimar shine, idan ka duba, an yi ta cece ku ce akan mun ɗauki musulmi shugaban ƙasa, mun ɗauki mataimakin shugaban ƙasa. Wannan ta sa muka rufe idonmu, muka ce mu zaɓe muke so mu ci. To alhamdulillahi, mun buga mun ci zaɓe. To tun da zaɓe muke so mu ci, to yanzu kuma mun rigaya mun ci zaɓe. Don haka idan magana ta zo ta wakilcin shugaban majalisar dattijai, zancen a ɗauki musulmi ma a saka shi, magana ta gaskiya shine ba za mu yi wa jam'iyyar mu adalci ba idan ta yi.
To amma a wasu mukaman ana ganin kamar magana ce ta shiya ko yanki, baka ganin hakan ta faɗa a ɓangaren da kake ambatawa ɗin shine ya fi tun da dama haka tsarin?
Jam'iyyar APC jam'iyya ce wanda ta san me take yi a siyasance. Don haka ba za ma ta yi tsara shi wannan shugabanci na majalisar dattijai ya fito shi yadda za a ɗauki musulmi, abin zai zama wani iri: musulmi shugaban ƙasa, musulmi mataimakin shugaban ƙasa, musulmi shugaban majalisar dattijai, na ɗaya musulmi, na biyu musulmi, na uku musulmi. Najeriya ba ta mu wace mu kaɗai, magana muke yi ta gaskiya. Muna da mutane da yawa, muna da mutane irin su Orji Uzor Kalu. Orji Uzor Kalu ɗin Inyamuri ne, eh, ba su yi mun ba, amma shi kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jajirce akan cewa lalle lalle kada Asiwaju ya yi ƙasa a gwiwa ya wato ainihin canja musulmi da ya ɗauka a matsayin mataimaki, domin magana ake yi ta cin zaɓe. Duk kiristin za ka ɗauka a arewa ka haɗa shi da Asiwaju, ka ce ka kada jam'iyyar APC kenan. Don haka ya ƙara Asiwaju ƙarfin gwiwa na cewa lalle lalle kada ya canja.
Malam Musa Gamba Guri kenan, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin jam'iyyar APC da ke biyayya ga shugaban ƙasa Baba Buhari.
Yanzu kuwa sai jihar Jigawa, jihar da jam'iyyar APC ta samu nasarar ɗorawa bayan kammala mulkin zango na biyu. Nasarar da ta baiwa magoya bayan jam'iyyar ikirarin cewa ta zo da wani sabon salo da sauran jam'iyyu suka gabata suka gaza kafawa bayan gama mulkin su na tsawon shekara 8. Wanda yake ga masu hasashe na masu ganin cewa akwai tarin bukatu a sabuwar gwamnati kan abin da ya shafi naɗe-naɗen mukamai. Lura da tasirin da wasu cikin masu ruwa da tsaki suke da shi a gefe guda kuma ga maganar huci ga waɗanda suka yi takara suka faɗi a babban zaɓe. Sai kuma rukunin waɗanda suka faɗi tun a zaɓukan fitar da gwani kuma aka ba su haƙuri suka haƙura ba tare da sun ja baya ko kuma nuna shakku ga tafiyar ba. Rukuni na uku shine na 'yan jam'iyya masu ra'ayi, wato dai ɓangaren masu ruwa da tsakin da suka ba da gudunmawarsu ta kuɗi ko kuma da ƙarfinsu da ta kai tasirin da ake ganin ya kamata a naɗa su a wani mukami ko kuma ba su aikin kwangilar da suke yi, sai kuma masu neman miƙa sunan yaransu. A wannan gaba ne dai muka jiyo Yakubu Muhammad Giredi, ɗaya daga cikin shahada'un jam'iyyar APC, na bayar da wata shawara kan wannan yanayi domin kaucewa yin kitso da ƙwarƙwata a cewarsa.
Su tace su yi nazari da hangen nesa, su kula su ga cewa akwai 'yan gangan a harkar siyasa, akwai 'yan coge, akwai 'yan sari wanda su ba su da wata suturakca, kuma bana sun fito rana an gansu, an ga cewa gaba ɗaya ƙarfin su a mazaɓa ɗaya ƙare da, kuma suna cika baki suna ganin cewa su ne jihar Jigawa. To kada su kuskura su yadda su manna irin wannan mutanen, za su haifar musu da baƙin jini. Kuma Umar Namadi duk Jigawa, sarakuna, 'yan siyasa da sauran al'umma, malaman addinin musulunci da sauran mutane addu'a suke gwamnatin nan za a ci gaba da walwala da jin daɗi da sanin ya kamata, kamar yadda gwamna Badaru Abubakar ya zauna lafiya da al'ummar jihar Jigawa.
A baya kake cewa wai wasu da suke ikirari a jam'iyyar APC kenan?
A jam'iyyar APC zuwa suka yi ba su aka ci, suka zo suka same ta suka ce su ne ita, ba su ba ne ita, da su ne bana ma ba za a ci ba. Raba kafa suka yi, suka yi kafar ungulu, aka kada su, akwatunan su da mazaɓun su suka Alhaji, wannan ba yarfa ba ne, su ma sun da suna tuban muzuru, ba za a karɓa ba, kun faɗi, ba za ku ci ba, wannan gwamnatin ba za ta ba ku ba, ba za ta tafi da ku ba.
Wannan ba ya rafa ba ne kuwa?
Duk da dama kuna zagin mutane, kuna cewa gwamnati dole abi yanda kuke so, an kafa taku gwamnati ce ta jihar Jigawa ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Malam Umar Namadi. Umar Namadi gwamna ne, gwamna ba yaron kowa ba ne, gwamna jam'iyya yake bi, a ƙarƙashin jam'iyya ya ci. Gwamna Badaru Abubakar shine jagoran jam'iyyar APC, Umar Namadi shine jagoran gwamnatin jihar Jigawa, kuma za a ga ayyuka zunzuru.
Amma an ce ai wadda fa yake kan gwamnati shine jagoran.
Yawa, shine ai gwamna Umar Namadi da zai hau shine jagoran gwamnati, gwamna Badaru Abubakar kuma jagoran jam'iyya. Shi Umar Namadi ya san da wannan amana ce da shi a kansa aka santa, hankali ne da shi da tunani da ilimi da hangen nesa da tausayin al'umma. Mutane kada su ji kodar wannan gwamnatin tsaciya mamaki.
Amma fa za a ce kamar halin tsuguni bata ƙare ba an fahimci kalamanka, akwai wanda kuke kallo da fuska biyu.
Ai dole ne akwai wanda muke kallon su da fuska ta fi 30, dan ba da gaske suke ba, ƙarya suke yi, da gangan suke, ba APC ce a gaban su ba, kansu ne so suke ma ba ma kwangila ba, a ɗau kuɗin gwamnati a ranta musu, ba sa biyan bayi, su je su nutsar da hi a harka, sun zama kwale-kwale, sun nutse da kayan kowa, ba zai fito ba, ba za a ba.
Zargin da kuke
To ai haka suke, su ma sun san halin su haka. Shi yanzu Alhaji kwale-kwale wani zai ƙara masa lodi.
To amma ai duk mutumin da kamar yadda ka faɗa gwamnati za ta bashi aro ko ta bashi wata dama.
Ba za ta bashi aro ba, an gwada gwamnatin tarayya ta bayi bai biya ba, gwamnatin jiha ba za ta ƙara ba karkarin, domin gwamnatin jiha ƙaramin ƙarfi gare ta, ta tarayya ma sun cuce ta, Alhaji za a ba su ta jiha. Wannan mutanen ba inda za su, ba za mu ɗaga musu kafa ba. In za su nutsu su zo su bi jam'iyya, su bi doron ka'idoji, ba wai su je ba suna Alhaji ba sa yi, su zo su zage ka yau, gobe su je su baka haƙuri, jibi su tsine maka.
Ce maka ba sa yi ne?
Wannan ita ce al'adar su. Mutane fa ya kamata in dai ka haihu ka tura ɗanka makaranta, ko bai ba ya ga ana karatun nan zai kiyaye, zai iya mu'amala, zai san yadda ake rayuwa.
Yakubu Muhammad Girede guda daga cikin shahada'un jam'iyyar APC a jihar Jigawa kenan. Daga wannan sai layin yabo da kuma miƙa saƙon barka da sallah da wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC ke miƙawa ga zaɓaɓɓu, musamman ma dai sabon gwamnan jihar ta Jigawa Malam Umar A. Namadi, kamar da muka jiyo Abba ya Oroni na mai magantuwa a kai.
Ina ce mai girma zaɓen gwamnan mu na jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi da mataimakinsa tare da duk sauran 'yan takarkaru da aka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC barka da sallah, tare da fatan insha Allahu da an rantsar da su al'ummar jihar Jigawa za su ga canje-canje kala-kala, za a fara gabatar da ayyuka domin moriyar al'umma, tun da dama waɗannan mutane al'umma suka zo yi wa hidima, musamman shi mai girma zaɓaɓɓen gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi. Kowa ya san jajircewarsa Gurin fafutukar ya ga ya taimaki jihar mu ta Jigawa. Amma malam ba zai iya yi shi kaɗai ba. Ina mai sanar da duk masu ruwa da tsaki a jihar Jigawa cewar malam ƙofarsa a buɗe take da su zo da shawarwari da suke tunanin za su kawo ci gaban al'umma a wannan jiha tamu mai albarka. Da ƙarshe, a madadin shi mai girma zaɓen gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi da director campaign ɗinsa Alhaji Lawan Ya Oroni, suna miƙa saƙon barka da sallah ga dukkanin sarakunan da ke jihar Jigawa: mai martaba Sarkin Dutse, mai martaba Sarkin Hadeja, mai martaba Sarkin Gumel, mai martaba Sarkin Kazaure da mai martaba Sarkin Ringim da sauran duk al'ummar jihar Jigawa.
Abba Wuroni kenan daga jam'iyyar APC. Wajen kalama Abdulrazak Kaka gaskiyar lamari wadda ya leƙa jihar Kano, ƙaramar hukumar ta kai, don yaba wa al'ummar yankin kan sake zaɓar Kwamarar Musa Ali Kachako a matsayin ɗan majalisar jiha da zai wakilci wannan ƙaramar hukuma karo na uku ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC. Matakin da ya ce mutanen wannan yanki sun yi abin da ya kamata.
Yaba wa al'ummar karamar hukumar ta kai ranka kaf da jagororin karamar hukumar ta kai, irin su tsohon ɗan takarar gwamna Salisu Sagir ta kai, irin su Algon chairman shugaban karamar hukumar ta kai, da duk al'umma jigajigai irin su mai karar da su waye, duk ga su nan dai a karamar ta kai.
Suka yi menene gaskiya?
Suka Jajirce aka dawo da Musa Ali Kachako saboda mutum ne wannan aka san mai alheri, mutum ne wannan yawa al'ummar karamar hukumar ta kai abubuwan alheri, mutum ne wannan a majalisar da yi yana yi yana yi yana yi, ba garin da Musa Ali Kachako bai ije aikin alheri a ƙaramar hukumar ta kai ko akwati ba.
Amma ka bari 'yan takai ɗin su faɗa mana, ba wai kai da za a ce wata sojan haya ba.
Mu na ce gaya maka ba maganar sojan haya ba ne. Duk mutumin da ya abin alheri a jihar Jigawa da Najeriya da katakaf, mu sojan baka za mu faɗo, za mu fito mu faɗi abin alherin da ya. Saboda haka Musa Ali Kachako, mu ne maka fatan alheri, ka riƙe Allah kuma Allah ya biya ma bukatunka. A ci gaba da jajircewa al'ummar karamar hukumar ta kai a yaƙo masa abun alheri, dingayi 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 Musa Ali Kachako. Kuma mun gode wa Allah, mun gode wa al'ummar karamar hukumar ta kai, a ci gaba da bashi haɗin kai da addu'a.
Wai duk da wannan ayyukan ake ganin kamar an kai da ƙyarfa a lokacin zaɓen.
Maganar da kyar bane, ai kowa ya san abin da aka jihar Kano, amma dai karamar hukumar ta kai suka ce sun ji sun gani Musa Ali Kachako shi za su yi, ba ruwansu da wani kwando, saboda akwai wani fito ya farka kwandon kayan daɗin ya zube. Saboda haka su a karamar hukumar ta kai ɗoɗar APC a jihar Kano, ɗoɗar APC da yadda Allah za ta dawo, kuma za a gani abin da za a yi din, kuma za a gani cewa lalle APC za ta dawo a jihar Kano.
A zaɓe na gaba kenan?
A zaɓe na gaba, ai wannan ɗin ma yanzu ana nan dai ana abin nan ne, amma 'yar manuniya ta nuna karamar hukumar ta kai ta Musa Ali Kachako, sai wannan shine gaskiyar lamarin.
Abdulrazak Kaka gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Basiru Ibrahim Garo, Nura Garba Sani, Shafi'u Katanga da kuma injiniya Salim Suleiman Kafin Fulani. Sini da na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwajo nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki kan yanka wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.